Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mamaki ne ya kama Fafa ya ce, "Very bad idea. Wannan kamata ya yi a bi maka haƙƙi a kai ƙara kotu. Ina laifi ka yi shekara 30 sannan ka yi aure, lokacin kana da PhD." Sardauna ya ce, "Hadis kuma fa?" Kafin ya ƙarasa Fafa ya ce, "Wait, wait." Nan ya fara kawo mishi wani karatun ƙaton arne na theory ɗinsa. Sardauna shi ma a ransa ya ce, "Ni ma ba zan ji naka ba, na fi ƙarfinka tsoho." Kawai sai ya dialing ɗin namban Mami tare da miƙewa ya bar falon. Amma sai Fafa ya kalli Ramlat tare da cewa, "Ke kuma fa, a wane matakin kike?" Ramlat ta ce, "Yanzu zan fara," cike da kunya. Ya ce, "Am ya kamata ki je likita ya duba ki saboda kunyarki ta yi miki yawa. Kina da tsoro, ki daina wannan tsoron. Ki faɗi duk abin da kika ga dama ko waye." Ramlat ba wayo sosai sai ta ce, "Ko ƙarya kai na ce ƙarya ne?" Da sauri ya ce, "Correct, haka ake so, shine daidai yarinya. Ni ba ɓoye-ɓoye, ko kin ga na faɗi magana ba daidai ba kina da right ɗin da za ki ce ƙarya nake yi. Kina da freedom. Dokar ƙasa ta baki dama." Murmushi Ramlat ta tare da cewa, "Ni kuwa ba na son karatun nan, yanzu ma dole aka yi min." Papa ya ƙara sheƙewa da dariya ya ce, "Kai, wannan ba dabara ba ce." Ramlat ta ce, "Ni na fi son na yi bacci na, na tashi na ci abinci na kula da mijina." Papa ya ce, "Me kika ce da ƙarfi a gidana? Kai, ba a haka a gidana. Dole ki daure ki yi karatu." Ramlat ta miƙe ita ma ta bi bayan Sardauna. Su Cucu suna faman zabga mata harara. A waje ta gan shi ya zura hannu a aljihu yana ta zirga-zirga cike da damuwa. Damuwar Sardauna ba kuɗin da zai canja Ramlat gidan zama. Gashi wannan gidan sam ba na zama ba ne. Ramlat a hankali ta ce, "Menene ya faru ne na kana ta zirga-zirga?" Ta ce, "Ko tsohon nan ne ya ɓata maka rai? Ni gani nake fa kamar tsohon nan ya zare." Sardauna ya ce, "Ba wannan ke damuna ba. Ramlat, zamanki a gidan nan akwai matsala." Ramlat ta ce, "Ƙyale su, zan iya zama har lokacin da zaka samu kuɗin, ni ma fa shu'umar kaina ce. Tsaf zan gyara su." Murmushi ya saki ya ce, "Ai na daɗe da sanin haka. Ke ma ashe ba dama ce." Ta ce, "A hab, kar ka ji komai, ni na saba da gwagwarmaya a duniya, na zauna gida-gida daban-daban bare nan kuma. Musamman yanzu da na ƙara gogewa, kai dai kawai kar ka yi nisa da waya saboda ko me zan iya sanar da kai. Ko ka bani kuɗi na ajiye, ina jin wahala na gudu." Sardauna ya ce, "No, kar ki soma barin gidan nan in dai ba ni na zo na ɗauke ki ba. Daga sukul sai gida banda yawo, ban yarda ki je ko ina ba sai sukul. Idan da wani abu ki kira ni a waya ko mami, idan ba hali a fasa sukul ɗin nan sai nan gaba, ai ba dole ba ne." Ramlat ta ce, "An gama ranka ya daɗe." Mary ta hango ta ci uban wanka tana ta karairaya tare da ƙarewa Sardauna kallo. Takaici ya kama Ramlat, a ranta ta ce, "Mutum da mijinsa a dame shi." Kwanan Sardauna 5 a Zaria, a ɗaki ɗaya suke kwana da Ramlat. Babu abin da ya shiga tsakaninsa, kullum sai sun fita yawo da sauran abubuwan makaranta. Da kansa yake kai ta, ba zai taho ba sai sun tashi ya ɗauko ta. Ko break ta fito suna tare. Komai a sukul ɗin tare suke yi, yana nuna mata komai har ta zama 'yar gari a cikin makarantar. Malamai da ɗalibai da yawa sun ɗauka Sardauna ma tare suke lakca da ƙanwarsa. Shi ma ɗan makaranta ne. Har Islamiyya sai ya kai ta, ga ta a jikin gidan amma sai ya je. Takaici ya damu Ammi da su Icici. Sam iyayen Sardauna ya ishe su da rainin hankalinsa ya yi yawa saboda dizga su da yake yi, kuma komai ya nuna ba su iya ba shi ya iya. Ramlat ɗin da suke wa kallon 'yar ƙauye ita dai yake damuwa da ita. Saboda haka a ɓoye suke cin uban Ramlat suna tarfa ta a kicin ko wani wajen wanda Sardauna baya shiga. Har gugar kaya sawa suke sai ta yi musu. Bata taɓa musu ko da kallon banza ba bare ta ƙi yi musu aikin. Kuma ba ta faɗa a Sardauna don kar ya ce sai ya nemo kuɗi. Kamar kullum duk sun yi shigar banza don Sardauna ya gani ya zaɓi ɗaya a cikinsu.
Juicy ce ta kama Ramlat tare da kiranta har bedroom ɗinta tare da miƙa mata wasu tambaɗaɗɗiyar guntuwar riga wai ta goge mata za ta sa. Ramlat ta gano Sardauna za a sa wa ya kalla. Tana sani ta fara gogewa kawai ta ɗora dutsen ta ƙi cirewa. Sai ga riga ta ƙone sosai ta yadda ba za a iya sawa ba. Sai ta fara yin ina kamar gaske tana ki yi haƙuri. Ban kula ba ne don Allah ta ƙone please ki yafe min. Juicy ta ce okay bari na ɗauko wasu. Abun mamaki tana duba kayanta sai ta ga gaba ɗaya an shafa musu baƙin mai. Kowanne ba za a iya sawa ba. Ta ce kai ka kai kin gani wayyo ko aljanu ne. Ramlat a ranta dariya ta ce kaɗan kuwa gani wallahi za ku sha azaba kafin na bar gidan nan. Sai kun ji irin kalar tsiyar Ramlat. Dama wata rana shu'uma ce ta gaske. A cikin ɗakin janareton gidan ta je ta samo baƙin mai ta shafa mata a kaya. Dama Juicy ta fi takura Sardauna, shi yasa ita ta fara yi wa haka. A fili kuwa sai ta fice tare da ɗauko wani ƙaton wandonta jeans tun wanda Jibrila ya taɓa siya mata a ƙauye take sako shi a jaka. Ba ta sawa kawai dariya wandon yake bata shi yasa take yawo da shi. Da wata riga t-shirt ƙatuwa ta haɗo wa Juicy tare da cewa ga nawa ko za ki sa kafin a san abin yi da kayan naki. Tana dariya a ranta Juicy ta ɗaga wandon. Saboda takaici nan take ta kwaɗa Ramlat wani lafiyayyen mari guda ɗaya tare da balbale ta da masifa kamar za ta cinye ta. Ta ce don uwarki ni za ki raina wa hankali, na fi ƙarfin wannan kayan naki. An faɗa miki ni ba ni da su ne? Ramlat a hankali ta ce ki yi haƙuri idan na ɓata miki amma ki daure don ya Rasulillahi ki sa wannan. Ita nufin Ramlat kar Juicy ta sa kaya masu kyau ta burge Sardauna. Ita kuma ba 'yar gayu ba domin Juicy ƙarshe ce wajen wanka. Roƙonta Ramlat ta fara yi don Allah ki sa wannan za su yi miki kyau sosai. Har da sa mata a gefen gadon ta juya ta bar ɗakin. Juicy kuwa iban kayan ta tare da watsawa a dustbin tana huci da baƙin ciki Ramlat ta gama raina ta. Ramlat tana fitowa ta hango Baby Lily ta ci uwar kwalliya. Ta fito falo saboda Sardauna yana kwance a three-seater yana ta faman latsa waya. Bai ma san me suke yi ba. Ramlat ta san Baby Lily kusa da Sardauna za ta zauna sai ta yi mata overtaking. Ta sha gabanta tare da sosa kai ta ce Aunty Lily ki ta ce Aunty Lily kin yi kyau sosai yau. Na Allah mu je ki koya min wani karatu a can please. Sardauna yana jin su. Lily ta ja tsaki tare da kallon Ramlat. Ta ce da Allah matsa ki bani waje. Kalle ki. An gaya miki bani da aikin yi ne matsa ki bani hanya ko na tattaka ki. Da sauri Sardauna ya juyo tare da cewa sweetheart zo na ji. Na san ba karatu za a koya miki ba aikin fi su ƙoƙari sai dai ki koya musu. Daɗi ya kama Ramlat ta je wajensa sai ga Cucu da Icici sun fito su ma cikin shiga ta alfarma. Ramlat tana ganin haka ta fara hawayen ƙarya tare da cewa ni dai mu je ka ga wani kalma na kasa gane ta. Saman cinyarsa ya ɗora ta tana ta faman shagwaɓa. Masu wanka su Mary kallon karuwancin Ramlat suke yi, ko su ba za su iya wannan karuwancin da take yi ba. Yarinya ƙarama sai haɗa tuggu, domin tuni sun gane me Ramlat take musu, kuma sun gama ƙullawa Sardauna na tafiya sai ta koma almajira. Amma ita ba ruwanta burinta kawai su samu ya so ɗaya a cikinsu, ko zai koma gidan ubansa su ci kuɗi ko ta hanyar bokaye ne. Suna gani Sardauna ya miƙe da Ramlat. Za su shige ɗaki. Juicy wacce fitowarta kenan tare da wajen Sardauna ta matsa tare da kai hannu za ta riƙo shi. Tana Sardauna kana falo? Kafin ta riƙe hannun Ramlat ta yi sauri ta sa hannu biyu tare ta ɗage hannayen Sardauna sama tare da cewa rigar nan kamar ta so ta ɗame ka da yawa. Tana yi tana murmushi. Sardauna bai gane ba ya ce ni ma haka kamar nake tunani. Haka suka shige ɗakin Ramlat har da saki. Ni fa ba karatu za ka koya min ba dama na ji Ammi tana zancen bokaye kuma ta raba musu wani turare ta ce su shafa su zo wajenka. Kawai don kar su zo ne. Ni ba na so su zo su cutar da kai. Shi ya sa ne maka haka. Ta ƙarasa maganar tana hawaye. Ramlat ƙarya ta sambaɗa a Sardauna. Ta ji dai Ammi na maganar bokaye amma bata ji me ta ce ba. Ita ce ta ƙaƙalo ƙarya ta ƙara a kai don Sardauna ya guje su. Taɓe baki ya tare da cewa ki daina wani yarda da bokanci zai ci ni. Duk da na san gaskiya ne zai iya cin kowa amma insha Allah a kaina ƙarya suke yi. Na fi ƙarfinsu.
Ina ɗan yaro na za su lalata ni? Ramlat farin ciki ya kama ta ce, to mene ma abin burgewa? Tumbi ne fa duk da su ƙatin ƙatin. Sardauna ya ce, wallahi kuwa ni har haushi ma suke bani. Su ba sa wani daraja kansu. Yaushe za ka tafi ne? Gwara ka tafi kawai, ni zan iya zama ni kaɗai ma ba sai ka zauna a gidan nan ba. Ba kya so na ƙarasa sati 2? Da sauri ta ɗaga kai ta ce, ina so amma ka tafi, 'yan gidan nan hankali na bai kwanta da su ba. In dai kina so to sai na ƙarasa miki sati 2. Ramlat ta ce, zan yi karatu da ƙoƙari, na yi maka alƙawari, kawai ka tafi. Nan da jibi ka tafi, kaga saura one week kenan. Ai kaga na fara gane komai da komai, ba abin da zai bani wahala. Yau lakca ta 3 ne zuwa 5. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa mai kyau ya kalla tare da cewa, tashi ki shirya mu tafi school, lokaci ya kusa. Ramlat ta ce, ba mu ci abinci ba fa. Ya ce za mu ci a can, kawai shirya. Bayan sun shirya, Sardauna sam yanzu wankan manyan kaya yake yi saboda ya ƙara girma a idon mutane. Gemu da saje ya ƙara yawa ba raini, amma ɗinkunan shaddojin da sauran yaduka duk fitet ne na maza, kana ganin sa ka san ya goge. Sardauna a makarantar su Ramlat ɗin ma mata ƙaunarsa suke yi da yawa, buri suke yi ya kula su. Baya saurara kowa, shi gani yake duk ba su waye ba, ya wuce ajinsu. Tunda Sardauna ya dawo har yau bai yi sabis ba. Ya ƙi yayi, ya ce kuɗi zai biya, ba zai yi wani sabis a ƙasar nan ba. Zaman kam kawai zai yi na sati 3 shi kenan. Sai ya ga dama kuma zai je aikin, biya zai yi a mai komai. Fakin yayi sannan suka fito, sanye yake da farar shadda, Ramlat kuma material, ita ma fari mai ɗan ratsin baƙi. Sai kallonsa ake yi kamar su ɗaya, yau sun fi koyaushe kyau ma. Jakarta ya riƙe mata, maza sai kallonsa suke yi, lalle mijin Hajiya ne wannan. Akwai wacce ta isa na riƙe mata jaka? Suna ta gulma. Matan kuma kowacce ji take ina ma ita ce saurayi ko miji ta zai mata haka. Ramlat kuwa har wani girman kai take yi. Suna can a gefe wani yana birthday, sun zo da speaker sun kunna kiɗa cikin wani hall da wayarsa, sun sa waƙar Umar M Sharif suna ji. Duk da haka sai da suka rage volume amma ana ji. Ramlat fushi take yi. Ramlat fushi take yi da Sardauna ya hana ta cin abincin da Ammi ta kawo mai naman kaji a ciki. Shi ne take fushi. Tafiya ma take yi cikin sauri wai ba za ta jera da shi ba. Gabanta ya sha yana tafiya da baya yana lallashinta, ta yi banza da shi. Tana yanga. Murmushi yake tare da fara bin waƙar ta M Sharif ɗin da aka kunna a cikin rediyon. Sosai Sardauna yake takawa kaɗan-kaɗan a gaban Ramlat yana bin kiɗan waƙar. Kafin ka ce meye ɗalibai sun yi dandazo suna kallon Sardauna ana shan dariya. Ramlat kunya duk ta lulluɓe ta, ga dariya ta kama ta. Idonta ta rufe da tafukan hannunta tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Sardauna ko a jikinsa bai ma san ana kallon shi ba. Gaban Ramlat yake sha yana cashe mata a hankali. Kiɗin motarsa ya miƙa mata wai tunda ta ƙi haƙura ya bata motarsa. Ƙin karɓa ta yi, ya ciro kuɗi nan ma ta maƙale kafaɗa. Duƙawa ya ta hau baya ta ƙi hawa. Dariya take sosai ya juya cikin mota, bata ma san tun kafin su taho tana wanka ya yo musu take away a cikin motar ba. Sai gashi ya kawo mata chips da wasu abubuwan. Ledar da miƙa mata ta karɓa tare da buɗewa ta leƙa, sai ta ga kaza da chips. Tana ɗagowa wukil ta ɗaga masa babban yatsa, komawa yayi suka jera suna tafiya. Ramlat ta ce, ba ka da kunya Allah ya Sardauna, duk mutanen nan ka ga abin da ka dinga yi kuwa? Kuma fa ka iya rawar. Mu je ki ci, lokaci yana wucewa, kar ki yi latti. Ɗalibai kuwa wasu dariya suke ta yi, maza da mata, wasu suna ai da ganin yaron nan ɗan iska ne sosai. Wasu ce ai da gani ba shi da kunya ko kaɗan. Wasu suka ce ai kuɗi ne ya ratsa shi. Wasu suka ce da ƙanwar tashi da shi ai duk zani ce ta tadda mu je mu. Irin su ɗaya, iskancin su iri ɗaya ne. Wasu kuma abun ba ƙaramin burge su yayi ba, har so suke su zo school don su sha kallo. Manyan mutane suka ce ai yaro ne ba shi da aikin yi. In dai yara matasa ne ka sake wallahi sai sun kashe maka aure ko su raba ka da budurwarka saboda ba su da aikin Ba su da aikin yi banda soyayya. Tsayawa suke yi bilhaƙi su nuna yarinya kulawa da soyayya sosai. Kafin ka yi aune sun ƙwace ma budurwa. Idan yaro ya yaudari mace ta fi shan wahala saboda yadda ta shaƙu da shi, zai zauna ya ɓata lokacinsa har su yi muguwar shaƙuwa. Wani ya ce, "Ab, ai 'yan Tecno ne shegu, a siyi waya Tecno a kwana ana chatting ko waya da budurwa. To me ya dame su? Babu aikin yi, komai yi musu ake yi fa, me za su yi?" Haka kowa dai da abin da yake cewa akan Sardauna da Ramlat. Har ya janye ta cikin mota suka ci abincinsu. Tunda ta fara cin namanta bata ƙara magana ba sai da ta gama. Abin sakace ta ɗauka ta buɗe haƙoranta ta fara yin sakace. Bayan ta gama gyarawa ne har class ɗin da za su yi lakca ya raka ta tare da miƙa mata jakarta. Ta shiga tare da zama a saitin windo yadda za ta dinga hango Sardauna tana ɗaga mishi hannu. Lakcara bai shigo ba, Sardauna yana ta wajen jikin windon da take zaune tare da zura hannunsa ta windo yana nuna mata wani topic da aka koya musu a cikin waya, yana mata bayaninsa. Ramlat kuwa kallonsa kawai take yi yana burge ta. ‘Yan aji ana kallon su sai kuskus ake yi. Wayar ta ya karɓa ya buɗe mata a ciki yana nuna mata a tata yanda za ta dinga yi. Domin Ramlat tun da ya siya mata wayar bata cika wani amfani da ita ba, kullum tana jakarta. Wata budurwa ce cikin 'yan ajin ta dawo kusa da Ramlat tare da zama. Ta ce, "Sannu Ramlat ko?" Ramlat bata ji ba sai da Sardauna ne ya ce, "Ana miki magana." Sannan Ramlat ta juyo ta ce, "Oh, sannu, ke ce ta ran nan ko Fadila?" Ta ce, "Ya ni ce, ya kike?" "Lafiya." Sannan Fadila ta gaishe da Sardauna ya amsa da fara'a. Sai ga malamin ya shigo, sannan Sardauna ya ce, "A yi karatu sosai kin ji? Ina waje ina jiran ki." Ramlat yanda ya maganar cike da iya yi sai ta ji ya burge ta, ita ma ta kwaikwaye shi ta ce, "Okay, okay na mami." Murmushi ya saki, Fadila ma ta yi dariya suka fara sauraron lecture. Sardauna yana nan zaune a seat ɗin da ke jikin bishiyoyi na student yana latsa waya. Ramlat tana hango shi ta window da take. Da ta ɗan bushi iska sai ta kallo shi, idan Allah ya sa ya ɗago sun haɗa ido sai ya sakar wa juna murmushi. Wani sa'in ma har hannu take ɗago masa ta ajin, shi kuma ya ce ta saurari lecture ɗin. Tana ji tana jotting ɗin important ɗin abubuwa. Sosai ta mai da hankali har aka tashi ƙarfe 5 daidai ta fito a gajiye. Wai ta sha wahala ita da sabuwar ƙawarta Fadila. Suna ƙarasowa ita da Fadila mutuniyar kirki, Sardauna ya miƙa mata ruwa faro da juicy. Da murmushi ta karɓa tare da miƙa Fadila ɗaya suka sha abinsu. Fadila ta yi musu sallama ta shiga motarta ta wuce gida. Sardauna ma suka shiga ta suka bar school ɗin. Ramlat na ba shi labarin Fadila mai kirki da hankali. Ammi da yaranta suna falo duk sun dawo daga school suna tsara yadda za su ɓullo wa Sardauna ya auri ɗaya a cikinsu ko ta yaya ne. Sallamar Sardauna suka ji cikin muryarsa can ƙasa. Shiru suka yi tare da amsawa. Tare da Ramlat suka shigo falon Ammi suka gaisar kawai suka zauna kaɗan. Sannan suka miƙe suka ce, "Bari mu yi wanka," cewar Ramlat. Ammi baki buɗe bayan sun shiga room ɗin ta ce, "Lalle yarinyar nan karuwa ce ta gaske. Mu fa take faɗa wai za su yi wanka domin mu san mijinta ne ko," cewar Cucu. "Bar shegiya, zai tafi ne ai," cewar Baby Juicy. Sardauna kuwa da takalminsa ya kwanta, ƙafarsa na lilo ƙasan gado. Kafin Ramlat ta fito daga wanka har ya yi bacci. Tana fitowa ta tsuguna tare da cire mishi takalman sannan ta gyara mishi kwanciyar da ƙyar. Gown ta sa har ƙasa mai ƙaramin hannu, ba ta da nauyi sam. Nesa can da Sardauna ta kwanta ita ma. Amma sai ta tuna ba kyau baccin kusa da magariba kuma lokacin sallah ma ai ya kusa. Haka ta daure ta tashi Sardauna. Ta ce mai ba kyau bacci bayan la'asar. Wanka ya shiga sannan ya fito tare da shirin masallaci. Yana fita Mary ta faɗo ɗakin ta zagi ubanta son ranta. Ramlat na ba ta haƙuri sai ga Icici ma ta ɗan dungure ta tare da cewa ta dungure mata kai tare da lakice mata hanci. Kafin ta fita Juicy da Lili suka zo suka zuba mata rankwashi lafiyayyu. Cucu ta ƙara da kinibabbiya kamar Saliha simi-simi, za ki ci ubanki ai zai tafi ne. Ami ta ce, "Ku ƙyale ta, ko ba komai ta ci darajar mami, amma ki dinga adana karuwancinki ba a gidan nan ba."
Munafuka, ta gaji ubanta ne, ai ubanki zaki ci wallahi. Ramlat ba baki sai dai ba da haƙuri tana ta hawaye. Juicy ta ce kuma idan ya zo kika faɗa masa sai na yanka ki in ya tafi daga gidan nan. Ai gidan ubanmu ne ba na wasu ba. Daga cin arziki sai ki zo kina nuna mana karuwanci. Ramlat ta ce Allah ya baku haƙuri, ni ma ina da gidan uba. Cucu ta make bakin ta ce don uwarki ƙauyen gidan ƙasar ubanki ɓarawon banza mashayi mijin Hafsatu, ai mun san komai, gantalallu kawai. Ramlat a hankali kamar tana kunkuni ta ce kawu da Umma. Ramlat a hankali kamar tana kunkuni ta ce kawu da Umma ku kuka jawo kanku, wallahi ba zan jawo shi ba, gaskiya aka faɗa. Ta ce amma ba ruwana tunda ai ba ni aka zaga ba, ku kuka ja kanku kuma ku aka zaga. Cucu sun ɗauka kunkuni take musu tana zagin sai suka fara mazgarta. A fili ta ce ni dai ku yi haƙuri don Allah. Ramlat ta gansu jibga-jibga. Ficewa suka yi tare da cewa kin ci darajar mami. Sardauna da ya dawo bata faɗa masa ba saboda ta wani fannin Ramlat tana da hankali da wayo tare da haƙuri. Waya ta ɗauka ta kira mami suna ta hira. Ƙarshe ta miƙa Sardauna, shi ma ya ce next week zai dawo sai ya yi sati 2 cif. Haka Sardauna ya kwashe kwana 12 a Zaria bai tafi ba. Makarantar su Ramlat duk babu wanda bai san shi ba saboda yanda yake kula da Ramlat baya jin kunyar uban kowa. A ciki har Prince ya yi jefi-jefi 'yan wanka masu irin halinsa. Ramlat sun shaƙu da Fadila sosai, don Sardauna har ya gane Fadila. Islamiyya Saturday Sunday duk tana zuwa. Sosai Sardauna da Ramlat suka shaƙu, saboda zaman da suka yi komai tare suke yi. Ramlat ya gama shagwaɓa ta da yanda yake, su ma yaran Ammi sun dage sosai ganin Sardauna ya zaɓi ɗaya. Amma abu ya ci tura. Kwata-kwata shi da Ramlat yake harkarsa kuma ba sa yi ne a gida. Ramlat duk aikin da za su sa ta tana yi musu ba musu ba raini, amma kullum ba sa gani sai hantara da zagi. Duk saboda Sardauna suna so a ci dukiyar ubansa wanda shi kanshi bai ma san uban nasa ba, sai a hoto. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif. Nake cewa a yi sauraro lafiya.